Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Al'adar mu kashi na 30. Na jima a tsaye saman benen ɗakin da muke ni da Yaya Aiman, ina ƙare ma Hindu kallo. Suna murna suna ta biki abinsu. Kasancewar yau ɗin ranar farin ciki ce a gare su. Na daɗe a cikin rayuwata ina son Indiya, amma ban taɓa tunanin ƙafata za ta zo ƙasar ba sai yanzu da jinya ta kawo ni. Ranar ne kuma na ji mummunan labari daga Najeriya wanda ya sa ni zazzaɓi sosai. Ina kwance saman gadon ɗakin hotel ɗin lulluɓe da wani lassausan bargo. Yaya Aiman na matsa min yatsun hannayena. Na rintse idanuwana, guntayen hawaye suka fito. Ina tuna yadda na ɗauki cikin, ina ƙoƙarin ganin na kula da ita yadda Allah ya bani iko. Aiman ya rufe min baki da hannayensa yana cewa, "Shh, Hana, kar ki butulce ma Allah. Allahn da ya ba mu kyauta kuma ya karɓi abinsa. Zan so mu zama masu godiya a gare shi. Shi ya ba mu kuma ya karɓa. Haka zalika zai ba mu wani insha Allah." Murmushi na yi na kwanta a faɗin ƙirjinsa ina shashshekar kuka har bacci ya ɗauke ni. Abi ya gama wasu ayyukan da yake yi saboda ana neman sa a ƙasar Turki. Sai ya tafi tare da Momi Kausar. Mu kuma aka bar mu a Mumbai domin hankali na ya ƙara kwantawa. Watan mu biyu na je Turki Army Force saboda suna buƙatar ganin mu. A wannan babban taro aka ƙara min matsayi da har yau nake alfahari da kaina. Ankara, birnin ƙasar Turki, nan aka dawo da ni daga wajen aikina duba da yadda nake ƙoƙarin yin aiki tuƙuru kafin na san cewa na yi aure. Sai ya kasance da na yi aure kuma sai na zama weak. Because matan soja ba su cika aure a yankin Syria, Turki, Iraq, Lebanon da sauran wasu ƙasashe. Sai aka canza min location aka kai ni nan Ankara, birnin Turki. Aiman ya buɗe min babban restaurant na ci gaba da business ɗina. Ami ta turo min Riya kasancewar za ta auri wani ɗan ƙasar Turkiya saboda mu sai suka dawo Ankara ita ma. Sai ta zaɓi ta dinga zuwa tana taimaka min a resto ɗina. Gidanta bai da nisa da namu, haka resto ɗin ma. Fannin aiki na ma bani da wata matsala saboda ina ɓangaren masu yi ma sojoji girki. Idan za a je mission, ba kowane mission nake zuwa ba. Bayan watanni 8, Aiman ya san ina ɗauke da wani cikin, amma wajen aikinsa sun ƙi barinsa ya zo Turkiya ya gani. Duk da dama ni kaɗai ce, Ammi da Umma sun karɓe min boys ɗina. Ni kuma na ce da yardar Allah sai na sake haifan wasu boys ɗin, tunda sun ƙwace min waɗancan. Aiman bai da magana a waya sai, "A nan idan kin shiga watan haihuwa, ki sanar da ni fa na dawo kafin ki haihu." Ina dariya na ce to. Ina shiga watan haihuwa, kwamanda ya bani hutu. Turkey Style Food shine sunan resto ɗina, kasancewar muna samun kwastoma sosai, sai Riya take kula min da shi. Na ɗauki sabbin ma'aikata waɗanda suke abincin garuruwa huɗu, Turkey, China, Italy, Nigeria, don ba za mu yarda al'adarmu ba. Kuma akwai 'yan Najeriya da suke business, kasancewar ina abincin da suke so sai nake samun customers sosai. Wata na 9 cif na haifi ɗiya mace kyakkyawa farasol, farin Ammi tayo, kamanni kuma na babanta kamar an zub da kaki, kyawunta kuma na daban ne. Aiman ranar da na haihu ranar ya zo, tun da ya zo ya ɗauki baby, kiss kawai yake mata, yana manna ta da jikinsa. Ya ce, "Dama jira nake ki haihu na ɗauki hutu daga ofis." To sun ƙi bari na na taho. Kowanne case sai a ce wai a nemi Suleiman Yusuf. Ki ji fa, saboda rainin wayo. Ni kaɗai ne na iya shari'a? Dariya nake ta ina kwance, har yana ta kai komo tana mana aiki. Na ce, "Mijina ya iya ne ai, shi yasa suke baka kowane irin case. Kar ka damu, ɗaukaka ce daga Allah. Mu gode masa." Ya gyaɗa kai yana cewa, "Gashi na manta ma, ban faɗa miki ba, an canza min wajen aiki. Ina babban airport na Abuja. An ƙara min matsayi a nan. Congratulations my dear husband. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya tsare min kai." Ya amsa da amin matata.
Ya faɗa yana manna min kiss a saman goshina. Ya kuma sake manna wa baby yana cewa, idan na gama hutu da ita zan tafi Najeriya. Take na tsuke fuska ina cewa, ni kuma fa? Ai yanzu ke kin tsufa, da ita za a dinga yi. Ya faɗa yana murmushi. Haba yaya Aiman. Da sigar shagwaɓa na faɗa, dariya ya kwashe da ita yana janyo ni yana rungume ni a faffaɗan ƙirjinsa. Yana tsaye tana mana hoto har da bidiyo a wayata. Allah ya dawwamar muku da farin ciki a fuskokinku. Amin ya rabbi, muka amsa muna karɓar wayar, hotunan sun yi kyau sosai. Na ce, yaushe su Ammi za su zo ne? Suna hanya ma, cewa ne ba zan iya jiran su ba. Suna ta tsokana ta, na rufe idanuwana kawai na taho abuna. Kada na yi ta ajiye ku kuna jirana. Na kwashe da dariya ina cewa, to za ka mata huɗuba ne kafin su taho? No, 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 ya faɗa yana murmushi. Abi ne yake yi wa yara na huɗuba, kin sani ai. Na gyaɗa kai ina cewa, ga abinci to ka ci, girkin Najeriya ne aka maka ba na Turkiya ba. Da yanzu za ka fara kumfar baki kana cewa abincin ƙasarmu babu daɗi. Ya ce, well, kin gano ni ai. Shikenan bari na ci. Ya zuba abincin ya fara ci, yana ci yana korawa da turkey coffee. Yana cewa, Allah na gode ma da ka bani mata ɗaya a cikin dubu. Na kwanta a kafaɗarsa ina murmushi na ce, ni ma ina ƙara gode ma Allah da ya bani miji ɗaya tamkar miliyan. Ya yi dariya ya ci gaba da cin abincinsa, ƙarar text ne ya shigo wayan shi ya duba. Yana cewa, Abi ne, sun kusa shigowa Ankara. Na gyaɗa kai ina cewa, Allah ya kawo su lafiya. Mun gama haɗa musu komai ma, su kawai muke jira. Abi ya zo, Ammi, Umma, Momi Kausar ita dama tana yawan zuwa yanzu saboda business da take yi da kayan Ankara. Kausar dama tun kafin suna tana nan ita da yaran da take goyo. Ranar suna kuwa na yi ta ganin baƙi kamar haihuwar fari, wasu ma har ba na gane su, har da mutanen da muka zauna da su a Istiklal. Muna filin shaƙatawar compound ɗinmu ranar suna, kowa ya ci ado, jaririya ta ci sunan Ammi, muna kiranta da Aira. Da yammaci na fito cikin shiga ta mai ɗaukan hankali, tas mai jego da ni. Na ɗaga idanuwana ina ƙare ma sararin samaniya kallo, ya ba da kala kamar za a yi ruwan sama. Hotuna ake ta ɗaukan mu da zafafan wayoyi, ina tsaye da Ammi da Riya muna hira. Ammi ta riƙe hannayena ta ce, Anam, ya kika ji farin ciki a yanzu? Kin tabbatar komawa mu Najeriya is not a bad luck? A baya kin sha faɗa min Ammi, let go to Nigeria. Duk da kin tambaye ni wata rana kika ce, Ammi, what's so special about Nigeria? Na gyaɗa kai ina kallon ta ta ce, look over there. Da na juya idanuwana na kalli wajen da take nuna min, sai na ga Aiman ne tsaye riƙe da Baby Aira, gefensa kuma Fafi ne ya girma sosai don ya fi Jiniyo girman jiki. Jiniyo na gaban Aiman, Aiman ya ɗora hannun damansa a kansa a yayin da yake ta magana da Abi. Na ƙare ma Abi na kallo, haƙiƙa Abi na ya manyanta, girma ya fara kama shi, domin gashin kansa ma har da furfura. Na ce, Ammi, I was joy and happiness. Ammi ta ce, good. Kin tuna lokacin da kika karaya? Kika ce, Ammi, let go back to Turkey. Zaman mu a nan ba zai yiwu ba. Na gyaɗa kai ina cewa, yes ya. Mafarin rayuwarmu na farko kenan. Da juriyar da muka yi na zama a cikin zuri'ar Daura ba tare da Abi ba. Ammi ta ce, juya ki kalli gefen ki a nan. Na juya idanuwana, Din ne tsaye shi da family ɗinsa shigan Larabawa. Na zare idanuwana na ce, wow, yaushe kuma suka zo Ammi? Ba su jima da zuwa ba. Aiman ne ya tura musu da gayyata. Na gyaɗa kai na tuna lokacin da na shiga tashin hankali da aka ce za a ɗaura min aure da Din. Ammi ta ci gaba da cewa, kin tuna lokacin da kika shiga ƙuncin rayuwa ko ana? Na shiru ina murmushi. Ammi ta sake cewa na juya na kalli gefena. Na sake juya idanuwana, Kausar ce tsaye da 'ya'yanta huɗu, sai Momi Kausar riƙe da ƙananan yaran, bayan ta kuma mijinta ne, suna ta hira suna shiwa suna dariya. Na ce, Ammi yaushe ya zo shi ma? Ammi ta ce, shi ma bai jima da zuwa ba, shi da Aiman da Anam ya taho. Na gyaɗa kai ina ƙarewa Inna Muna da kaka kallo, Lokacin da suka isa wajen Abi, na ce, "Tare suka zo da ɗan sarkin kenan?" Ammi ta gyaɗa min kai ta ci gaba da cewa, "To duk abin da kika ga ya faru bawa, ƙaddararsa daga Allah ne, kuma babu wanda ya isa ya canza ƙaddara. Dama tuntuni Aiman shine mijinki a nan." Na gyaɗa kai ina murmushi, na rungume Ammi ina cewa, "Na gode Ammi da kika kasance a tare da ni a koda yaushe. Ina alfahari da samun ki a matsayin uwa ta gari Ammi." Ammi ta rungume ni tsam ta ce, "Ki kasance cikin farin ciki shine burina a koda yaushe. Allah ya miki albarka." Na amsa da amin ya rabbil alamin. Daidai lokacin inna muna ta zo wajen muna ta tsokanarta. Duk da jinina da nata bai haɗu ba, amma muna ɗan wasan tsokana a tsakaninmu, jinina ya fi haɗuwa da na kaka. Gashi da ni da Kausar ne kaɗai jikokinsu. Mun sha hotuna, daga bisani a ranar muka hau jirgi kowa ya sauka a Najeriya, banda Din da suka koma ƙasarsu. Abi ya ce ya kamata na je Daura na yi gaishe-gaishe, gaba ɗayanmu ma gidan Daura muka je. Ammi da Abi suna gidansu da Umma, ni kuma ina gidan Inna Muna ne da Kausar. This time around mun jibga Ammi da Umma yara. Kausar ta ce, "A nan miƙa ra'i mana." Washe gari muka shirya fita don Aiman da mijin Kausar suna gidan Baba Huraira ɓangaren boys quarter, kasancewar babu kowa a gidan sai jikoki. 'Ya'yan Anti Lubabatu, ƙanwar Umma Asma'u. Ranar yawo muka yi sosai, mun karaɗe garin Daura. Mun ziyarci gurare da dama, har cikin masarautar ma sai da muka shiga. Na manta da bebi na, na yi ma Ammi text ta ba ma bebi madara, ba jimawa zan yi ba. Muna fadar Mai Martaba Sarki Faruk Umar Faruk har muka yi hotuna da shi da iyalansa. Muna wajen sai ga Aiman ya biyo ni da bebi, masifa yake ta yi, sai da na bata mama ta sha ta ƙoshi sannan ya tsagaita da masifa kuma ya tarkata mu muka koma gida. Ai ba mu je gidan Ammi ba, kai tsaye gidan kaka na wuce, muna ɗaki da Kausar muna ta dariya. Washe gari kuma na ɗauki yarana gaba ɗaya da yaya Aiman muka tafi Katsina. Yayin da Kausar ma da zuri'arta suka tafi a mota daban. Gidanta muka fara zuwa, duk da bata nan masu aikinta sun mata aiki 100% kamar tana nan. Aka tarbe mu da abinci kala-kala. Mun ɓata lokaci wajen hira da shagali kafin da yamma muka fita muka zaga fadar masarautar Katsina. Nan ma 19 ta arziki aka mata, domin kuwa sun karɓe mu hannu biyu. Hakika mutanen Katsina kunya gare mu ba dai tsoro ba. Muna fitowa muka ziyarci Old Park and Zoo Katsina State, yara sun yi wasa sosai. Sun ga namomin daji, sun hau abin wasa. Mun ci mun kuma sha, sannan muka koma gida don mu a ranar muka koma Daura. Muka bar su Kausar. Watan mu guda muna yawo a Najeriya, na je Kano, na je Kaduna, Naija na ga yadda Nufawa suke al'adunsu. Maiduguri jihar Borno na ga yadda Shuwa suke al'adunsu, Kanuri kenan. Babu abin da ya burge ni da su sai ƙamshin turarensu da yadda suke kula da miji, suna kuma da ladabi da biyayya. Wata na 5 a Najeriya muna tare da Aiman ɗina kafin na bar su na koma Turki wajen aikina. Don hutun nawa ya ƙare, za a ɗora daga inda aka tsaya. Ana yawan tambaya ta, a nan baki da ƙawaye ne wai? Ban san me zan ce ba, amma amsar ita ce ba wai bani da ƙawaye ba, sai dai ana zumunci musamman abokan aikina mata. Idan ina wajen aiki za mu yi wasa da dariya, daga nan kuma shi kenan. Wasu suna yawan cewa Anam kina da girman kai, za a faɗa a gabana kuma a faɗa a bayan idona. Lol, I don't know, but me yasa mutane ba sa abin da ya dame su ne? Gashi ina rayuwata babu tashin hankali, ban tsawwala ba, and I am okay with my 1 liter baby girl. Aiman yana zuwa yana ganin mu time to time, kuma mu ma muna zuwa ganin gida. Kowa ya bar gida, gida ya bar shi. To mu ban bar gida ba. Daura ta Abdu tushen Hausa. Katsinawan duk ɗakin kara kunya gare mu ba dai tsoro ba. Tammat bihamdillah masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Al'adar Mu, mallakar Fadila Ibrahim. Kuskuren da ke cikin wannan littafi Allah ka yafe mana.
Abin da yake na alkhairi kuma Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya da ni da ku masu sauraro. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu ta Nishaɗin Kowa domin jin mu ɗauke da wani sabon littafin a nan gaba. Assalamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.